Kake min juye da shi ne? Ko ba ka ji na?
Eh, kace me?
Da wani irin bakin man ma kake min juye da shi?
Bakin mai. Amma dai
Eh, biyu fa za ka dinga sa kake nake so ka samu ba.
Eh, to amma ka san ai ba zan ma juye da man gyaɗa ba dai ku.
Don ba za ka yi min da man gyaɗa ba, ga wanda nake so ka samu, ai sai kamata ka samu.
To eh, biyu kace in ban samu na aiki a ta ba. Ya za a ce? Bari dai in je.
Don haka nake samun matsala da mota. Kullum ni kenan ina kan hanyar gyara. Duk ka lalata mun injin mota gaba da ba ka yi min juye da man da ya kamata. Ka gyara mun kuma yayi.
Ai Alfarman Muhammadu.
Wannan fa.
Ai ka san canja kai akai. Dole.
Allah sa dai ka min yadda ba zan dawo ba.
Ai ya gama amfani ma, kaga na yi shi da. Ah, baka ban kuɗin gyaran ba.
To sai ai wani shi zan yi.
Ya to, a dai fara bada.
Karɓi mana.
Haba. In na ami kuɗin gyaran nan, wannan ɗaya ta kare. Kaga wannan a kare take. Idan na amshi wannan kuɗin, wannan ma ta kare.
To nawa kake so in baka?
In gama wannan wahalar gyaran, nawa ni na samu?
Kullum ina kan hanyar gareji. Wannan in baka wannan kuɗin kuma har ka sai ka raina?
To ya ba zan rena ba, ni nawa zan sa aljuna kuma nawa zan sa a gareji? Haba.
To bari in ƙara ma. Baka wannan kuɗin ka raina?
Ya ba zan rena ba.
Ni kenan kullum ina kan hanyar gareji. Ni nake ƙoƙarin ma in ƙara ka. Ga man da nace ka samu ABY, sai ka samu man da haka dama.
Ƙara ta za kai.
To ba zan ƙara ka ba.
A wai daman kotu tana hukunta nakasassu.
Akwai wanda baya ƙarƙashin kotu?
Ni dai ban taɓa gani kotu ta ɗaura gurgu ba.
To za ta fara ku da kanka.
A to ka ba
In dai ba za ka samu man da nake so ba, dole zan kai ka gunda aka hukunta mu.
Wallahi haƙina kawai za ka ban sannan ka ja motar nan.
Kai? A lokacin kuwa?
Wallahi an ba haƙina za a tafi da motar nan. Wallahi.
To bari ƙara. Ka kosa ko?
Wallahi ka ƙaru.
Kuma idan na je na ga gyaran nan bai mun ba, sai dai ka ji kira.
Gobe ma ta dawo ba ta yi ba, wallahi ka biya zan gyara.
In ba mai ana dawowa mu me za mu ci?
Mu idan ba ma lokal gyara ana kaiwa a kawo, mu me za mu samu mu ci?
A haka za ka ce?
Allah ya sa ta lallace gobe.
Kai jama'a. Wasu na arziki, wasu na cin wuya.
Yawwa. Yawwa da Allah, na kawo fentin motar nan ne, to an kusan gama, amma so nake in an gama ina son in sami wanda ya iya aikin waya da Allah.
A'a, mu aini ne kankat.
Kai da Allah gafara can, ana neman mata wanda za su kai din waye kuma. Ka san gareji nawa na wuce na taho nan dan saboda a zo a yi wannan aiki? To kai waye, banza ne kai. Kawai ka nemo min wanda za ta iya min wannan aikin da Allah.
Gane ka fi son mata aikin.
Yawwa.
Eh to ba wani abu, kaka damu. Ai ni kun ba ni a nan ba sai dai Fati Kala. Ita kaɗai ce ta iya aikin wannan mota.
To kira min
Ma Alhaji, ina ruwan kai, ka fiye son kurege baka dai. Fati! Kala! Allah ki zo.
Yes, oga. Zo. Kai ka iya aikin waya ne? Aikin waya ai gaya mun an ce sai mata. Yawwa, haba.
Ki je ku ƙara ku magana.
Alhaji.
Hajjaju. So nake yi idan an gama fentin wannan mota.
Allah ya raba ka da coci.
Ina so Kin iya gyaran waya ai ko?
Allah ya raba ka da spark.
Ba ka da matsala.
Yawwa, to
In dai wannan ne, in ka zo guri na kaf Najeriya an gama, oga.
To masha Allah. To haka To yayi haka.
Ni ce wayarin na gyaran mota.
Kin ga dai babban mota ce, zaki iya ko?
Ai wannan. Za ka ga aiki.
To shikenan.
Aiki ba?
Eh.
Za ka ga wayarin. Iya wayarin.
Yawwa, kin dai ga motar ai babban mota ce ko? Zaki iya aikin ta ko?
Ai kar ka damu.
To alhamdulillah, to alhamdulillah, to alhamdulillah.
Sha kuruminka.
To shikenan, masha To shikenan, to ba komai.
Za ka ga aiki, iya aiki.
Bari a kammala, bari mu gama da shi fenta din ko?
Ba matsala, Alhaji.
To shikenan.
Kar ka ji komai.
Masha Allah.
An gama. Lamtsi. Za ka ga aiki. Wayarin ba? Za ka ga wayarin, iya wayarin. Ha, wai wai wai. Kai.
Wai Rabi, sawu na biyu.
To, me ya faru?
Kwana biyu gaba ɗaya na ji ki shiru, ba a kawo min kaya. Me ya faru?
Kai dai bari. Ɗazu-ɗazun nan wannan direban shi ma ya gama min complain akan wa'innan abubuwan. Wallahi wani ɗan ƙaramin mutum ne fa oga ya kawo, in ka gan shi ɗan haka, amma ya addabe mu, ya fitine mu, rasa inda za mu saka kanmu da shi. Babu dama ki haka, idan shi na nan ƙir akan ki, ba dama ki haka idan shi haka. Na ce fa ina aiki fa, na ce miƙo min kaza, miƙo min kaza, mutumin na ashe yana kallo na. Na jiyo na zabga mashi mari, na ce uwar me kake kallo? Sannan ya zo yana bani haƙuri, na rasa yadda zan yi da wannan. Yanzu gaba ɗaya garejin nan shiru, ba wani abin da ake samu, ba wani abin da yake shigowa ya haka ya haka, shiru babu. Shi yasa ka ji mu shiru kwana biyu, amma ba wai babu ba ne, bayan da za a yi a ɗan fito da abu ne yadda kowa zai samu. Wallahi shi yasa ka ji ni shiru.
To kin san me nake so da ke? Idan ku ba za ku iya ɗaukan mataki akan shi ba saboda kuna tsoron ogan ku, ni ku banni a cikin ruwan sanyi a salale zan yi maganin sa. Zan muku maganin sa.
Ya ishe mu, rasa inda za mu yi da shi wallahi.
Ai ni bari in gaya miki, duk mutumin da zai mun katsalandan a harkar neman abinci, to wallahi a shirye nake in kawar da shi.
Da Allah ka kawar mana da shi. Haba, ya fita ne mu rasa inda za mu yi da shi. Komai ya ƙi ya moving yanda ake so, komai sai haka haka. Haba.
A'a, ba dai kin kwatanta mun shi ba.
Yana nan aka gan shi ɗan haka.
Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Wata sai kun neme kun rasa a cikin garejin nan. Ni zan yi maganin sa.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mai gida, sannu da aiki. Da Allah mai fentin nan nake nema.
Eh?
Mai fenti.
Da fenti wannan fenta?
Eh.
To ai kun ga gurin a rufe ko ke ce da 407 ɗin nan?
Eh, ni.
Wallahi kuma kaga ya sa ta wajen fentin kuma yau kamar an bar man rashi ne. Ku yi haƙuri, kun san yawanci aikin yayi yawa, kun ga wannan ma jiransa take, akwai gyaran da aka yi a baya aka sa wannan ake ɗaɗɗaurewa live ya fita bi, amma ku yi haƙuri. In Allah da gobe in kika dawo da misalin ƙarfe 8 ma in Allah da wannan zai wannan, ki yi haƙuri, an kusan gama insha Allah. Ai haƙuri. A ina kuke ne? A ɗaya mana ita ai rayuwa.
Ai ba matsala ka bace, kawai dai an tambaya.
To matsala ta ai kuma ni ina da matsalar soyayya, in ba matsala wani ba ai kila ina gani zan dan kyasa ko.
Ai ni na fi ƙarfin ka.
Ko osis ce fa, ba langiro ba ce da ke ba, kila ma baki akai. Kaje ta fi ƙarfi na ina.
Yawwa, ai ina gaya muku.
Tsaya, tsaya me da abin kar ka fasa min hanci.
Ai
Ba mu labari na Indiya.
Ai ina gaya muku. Ni din ba na wasa ba ne da ɗan Daudu ya kama kaza. Wani ɗan Indiya na gyara wa mahin. Wallahi ya ce turo account ɗinka. He na ji gyaram. He da kai na yi buga.
To,
An bar za ki tayi. Ke ma an biya miki, kin samu tayi. Ke ma an biya miki nunan rana. An biya miki ke ma.
A ka dai biya musu dai, a hakan naka kake gyaran mashin. To wa ma zai kama gyaran mashin idan ba malalatacce irin ka ba? Kuma da ba ku da aikin yi kuka tsaya kuke bai maka gani ina da abin yi.
Wallahi kin tahi. Ke ma an biya miki. Sau biyu zaki tahi. An biya miki sau biyu da wanau. Mai gida na ma yanzu ya baiwa kai.
Kai. Ina ka je kwanan ka biyu baka je gareji ba?
Wallahi mai gida a tahe nake.
Kai har ka kai iskancin da zaka ki zuwa gareji ka to wajen mata ka zo ka zauna.
Su suka kira ni. Don Lailu, da Lailu yake biya musu.
Daidai kenan. A'a, dakata, dakata, dakata.
Na da ki banza.
A'a, iyaka da shi. Sai da shi za Ko me haka dalilin za ka zo ka kawo Wallahi ba za ka gaskiya ba.
Na da ki banza, na da ki wato. Dan ban kare.
Akan me? Akan me?
Ko kula mare.
Ka koma za mu rama. Me ya kawo ka rama? Akan me?
Ku ba ku san mahaukaci ba ne.
Kamar ya mahaukaci.
Ku san mahaukaci ba ne.
Ina wani mahaukaci mahaukata ne. Kasan da yake aiki, ina ruwanka da shi? Ina ruwanka A garejin ka kai kake da garejin?
A garejin.
Haka kawai da garejin a ganka a haka? Kana da iko da shi, ba ka da iko da mu.
Ogan kuma ya ja da ni ya faɗi.
Ka wuce ka fita.
Wannan buhun banza.
Ko mu mun fi ƙarfin ka wallahi.
To wannan kuma tsakanin
A dai ƙara dai gaba.
Tsakanin ku.
Ran dai bata
In kuka takuran idan ban haɗa gobara a garejin nan ba shege ne.
Ai ko ka haɗa mana kowa ya ƙone.
Kai ka taɓa ganin gobaran mata?
Allah san ƙara zuwa da shi a nan gurin.
A garejin mata ko babin hira, a girma mai ratawa ya nufa ko bai kai ba.
Sa wannan mana. In wannan ba zai yi ba, an sa wannan.
Garejin mata, a garejin mata.
Wallahi wannan aikin da wahala yake. Wai mu shikenan kullum a gindin mota za mu ƙare?
Ai in kika ga kin ƙare a gindin mota ke kika so.
Allah ko?
A'a.
Yanzu ya za a yi ne mu ɗan jona?
Sai kin yi jan ido. Ai ba haka kawai kina zaune za mu zo mu same ki. Ni ma baki ga sai da na yi jan ido sannan na tutsa kaina cikin saraba jan wuya ba.
Kuma ba haka ne. Yanzu ya za a yi ne dan
Kin ga ƙarasa ɗaurawa za mu san yadda za a yi, za mu yi magana. Za mu yi magana.
Bari mu gama kafin oga ya mun magana.
Ka ma mai da ni cikakken mahaukaci wallahi. In tura ka kaje ka siyo min bakin mai, sai ka je ka siyo min wani bakin mai danye da an zuba kwana 3 ya fara haiki.
Baka sallama ta.
To kaga nan ne kamfanin ABY. Wallahi ka ma daina min hankali.
Ni ma ka rena min.
In tura ka kaje ka siyo bakin mai, sai ka je ka siyo danyen bakin mai.
Kana ban na mota.
Ana zuba sha inji kwana 2 ya fara sha.
Kana ban na mota.
To sai na baka na mota, kai ba sana'ar ka bace. To daga yau sai yau. Nan shine kamfanin ABY.
Ai na sani oga.
Ka sani.
Eh mana.
To masu inji kake mugunta kenan.
Ah. To ai baka ban na mota ne, ni ma tuwa na daɗe da sanin kamfanin nan.
ne. Da Allah lokacin Lokacin da
wannan kamfanin na ABY ai fitacce ne.
To kaga daga yau sai yau. Nan kamfanin shine kamfanin ABY. Nan.
Oga ai na sani.
Au ka sani kake masu abin hawa mugunta.
ABY a Najeriya ma bai sani ba. Baka biya na ne, nage na mota nake.
To kwana ran da Allah lokacin da aka maran na so in kashe ka wallahi.
Ni ai ka kashe ni.
Wallahi mu je mu shiga.
Wai ina Rabujan wuya, ina Rabujan wuya, ita fa na ba gyaran motar nan fa.
Rabujan wuya ba ta nan, kuma ni ta ba wa wannan mota ta ce in gyara ta, kuma in akwai ɗan da ya isa ya ɗau mota a nan bai ban kuɗi ba Allah ya
Wai ya za a yi mu kawo gyara a samu takurarren mutum a saka mana a cikin mota?
Takurare ka ce mun?
Eh.
To wallahi ka ci inji.
Abin da ya bani mamaki kenan, kai haka ake gyara ka zo ka shiga cikin bonnet ɗin mota?
Ni kake cewa takurare?
Takurare, an ce ma takurarren.
Wallahi kun ci inji.
Kai kama da mai gyara ne?
Wallahi kun ci inji.
Za ka sako kai mun sako da kai ne.
Ai ko sai ka fito daga motar nan. Sai ka fito daga motar nan.
Dago shi, dago shi. Kai ka ga mutum dan tsali da shi amma ya nauyi ya. Aje mana.
Kai mu kawo gyara kawai ka zo ka
Waye ce ka shiga cikin bonnet ɗin injin motar nan? Ka ce mana ta ci inji.
Na rantsi da Allah ka ci batir.
Ina ba ai batirin ba shi ciki. Duba mun batirin nan dan ban ma yadda da wannan ba ma. Ni tunanin da nake ma anya wannan a wajen nan yake.
Na fa fi ku ka.
Ban ma yadda da shi ba gaba ɗaya.
Wai waye kawo shi gurin nan ma?
Ka gani kai. Ka gani ko? Ka ga abin da nake gaba ko?
An gyara mota wallahi babu.
Irin waɗannan Wallahi wannan gidan zuba mu kai shi.
Ni wallahi kun ci injin ɗin nan ma ya dame ni wallahi. Wai ni yau na ga jikinki duk ba daɗi ne? Ko ba kya jin daɗi?
Wallahi akwai abin da yake damuna ne.
To.
Damuwan gida ne wallahi. Baba ya takura mun, ya uzura mun. Gani yake wani kuɗi nake samu. Yau ya ciyo bashi, gobe ya ciyo bashi. Kuma a yi ta zuwa ana nema na ana kira na a waya. Ya ta cewa in bashi kuɗi. Gani yake wani kuɗi nake samu, kuma ke kin ga garejin nan ba wani aiki muke samu ba, sai an kawo tukunna muke samun kuɗin. Kuma kwana 2 babu aikin. Amma shi ya kasa ganewa, shi ne kawai abin da yake damuna.
Amma a shawarce me zai hana mu je mu ɗauki wancan tsohon injin ɗin da yake aje? Mu je mu siyar sai kika yi mai kuɗin. Ko? Haka za a yi. Ai kin ga tsohon injin ne can yana aje ba amma san da shi ba tukunna.
Shi yasa yake burge ni, kanki yana kawo ta.
Haka za mu yi yanzu abin da za a yi idan na wuce na je na hau kan dakalin ki cicciko sai mu wurga shi ta baya. Sai mu je mu ɗauka tun da yanzu kin ga garejin nan duk ba su fito ba, ba kowa. Kawai abin da ya kamata.
Mu je to.
A garejin mata wa ya sako babin hira, a girma mai ratawa ya nufa ko bai kai ba. Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin mata.
Tambaya kake waye to fito ka ga waye, isasshiya ce da mallaka. Ba za ka fito ba ne?
Asabe.
Me?
Me ya kawo ka nan?
Ni kake tambaya me ka ni gidanka? Ni kake tambaya? In yi a hankali? To ai ita ma matar da take gidan ta san ni mace ce kuma ta san darajar mace.
Da Allah ka mace ana. Mu je.
Wa? In je ina? Ai matsawa ma za ka yi shiga gidan sai in gaya mata me ya faru. Saboda haka ta min guri ta taya ni murna kuma a sauke a bikin suna a gidanka kuma a ban ɗaki.
Asabe. Sai in baka kuɗi mana.
Ina za mu je? Ai zama daram cikin gidan nan ma za ka matsa min in shiga. Sai na gaya mata duk abin da ya faru saboda haka ɗaki za ta bani in zauna.
Zan kama
Ai bikin suna eh ka kama min ɗaki a cikin gidan nan za a ban ka haɗa mata biyu ga ni gata. Saboda haka ɗau nauyi na ba za ka kashe min uwata da bakin ciki ba sai dai matarka da kai da ita ku mutu ba dai ni in mutu ba.
To amma na gaya maka da gidana da gareji ba ruwanka.
Ka san da haka? Ni?
Ko ina ne sai mu magana.
To a hanya aka same shi amma kuma a gidan nan za a karkare ta. Saboda haka ka matsa mana. Ka matsa na ce mu Ba inda za ni shiga Gaba ina?
je nan mu yi magana. Mu je gaba kadan.
Ai ciki zan shiga in baka matsa ba zan ture.
Da Allah ka mu je mana.
Ba za ka matsa ba wai?
Kai, ina. Ina wallahi ba ku isa ba, na rantsi da girman Allah ba ku isa ba, wallahi in kun isa Allah ya tsina. Kuna ina ne wai? Kuna ina? In an isa Allah ya tsira idan an isa, na rantsi da girman Allah wallahi ba ku isa ba. Haka kawai daga ɗaukar adashe, haka kawai daga ɗaukar adashe. Ai wallahi dama ke ranar na ce sai na karya ki idan kika kuma. Ta ya za a ce in ɗauki adashe ina nan in yi aiki in nema da zufa na da gumina kuma sa'an na a ɗauke min kuɗi idan kun isa Allah ya tsira idan ban jaza wa kowa asara a cikin garejin nan ba.
To wa nufin zai ɗaukan miki?
Ina jin To wa nake nufi shi wanda ya ɗauka ya sani a fito min da kuɗi na ko kuma in tada bala'i cikin garejin nan na
rantsi. Ɗaukan miki kya fito da
Wai me ya faru ne?
Za a fito min da
an mata sata.
Na ji kina ta ranka da ƙara kina wai addu'a Allah Ubangiji ya tsine mikin ba to dama amin.
Idan ba a fito min da kuɗin ba abin da nake nufi in ba a fito min da kuɗin Wallahi ina ma zargin ka dan ranar da na aje ina aje jaka da kai kadai ka shiga ciki.
Ke dalla wannan adai kika yi? To ke ina arzikin da zaki adahi ke yanzu zaki wani adahi arzikin adahi
kike da gashi nan kuwa na yi har ka zo ka ɗauka.
Ƙarya kike.
Gashi na yi har ka ɗauka.
Ba ki da arzikin da
Ina magana kana ce min ƙarya nake ba ni kuɗi na ka fito min da kuɗi.
Ke ba ki da kunya.
Yarinya ce ni.
Ke wace?
Yarinya ce ma ni da Allah ban ni ai so nake na sa shi a cikin ruwa.
Ni zaki sa Amma yarinya barikin ki ba ta yi wasu ba.
Shi ya jawo kansa ruwa. Kai ka za ka ga bariki.
Wallahi ƙarya ki. Ni kika mara? Ni kika mara?
Aiki banni kawai.
Ni kika mara?
An mare ka.
Kashin maza ne da ita.
An mare banza.
Wallahi ko kashin jimina ne da ke na nuna Ƙarhin uwarwa ƙarya kike maƙaryaciya.
Baka san halin mai kashi ɗaya ba ne. Baka san halin mai kashi ɗaya ba.
Ke ɗin banza wannan yarinya maƙaryaciya ce.
Kake
Ni
Dawo da shi nan yawwa yawwa yawwa
Ina magana kana bani.
Kike ja?
An ja ka.
Ni kike ja?
Idan ka isa ka wani ba ka ce kai dan bariki ba ne kai ma.
Ke ɗaki
To ai ni ba dan barikin bace neman halak na fito ana amma wa iskanci.
Billahi lazi na tsara ki bariki.
Na gwada iskanci. Ina magana kana ce min kafin iskanci. Ku sa ido ku.
Ba ke ɗin banza wace ce ke?
Ina magana
Ka tasa shi. Wallahi tasa shi tashin hankali.
Jama'a jama'a
Oga! Oga!
Jama'a.
Oga! Gashi.
Je.
Ke yanzu Rabi da wannan aikin garejin ba za ki bari ki aure ba?
To, da wannan kuma kika zo? Kin ga idan za ki auren ki gwara ki je ki auren ki kar ki tsaya jira na dama na san ba ni kike jira ba ke ma mijin ne bai zo ba har yanzu. Kuma bari ki jin gaya miki yanzu wani namiji ne zai ɗauke ki aje ki a gida baki da sana'an yi. Eh? Liability kike tunanin zai ɗauka ya kai gidan shi? Ba wannan zancen ko ke yanzu namiji ya aure ki aje ki a gida baki da abin yi baki da wani source of income wallahi liability zaki zama mushi kina tsufa kuma wata zai ɗauko. Gwara in yi sana'ata in tara abin da zan tara in ma kaina kayan ɗaki kuma a aurar da ni kuma in zauna daren ba zan fito ba. Kin ga ki je gida ni ba wani auren da zan yi yanzu na tara abin da na tara. Na menene?
To Allah ya Za ta ji da kyau sai an jima.
Ki gaida mama.
Wahala, yan wahala, sannun ku da aiki.
Kai ne dan wahala.
Ya? Ni ne dan wahala. Ni ne dan wahala. Ƙarya kuke, ku ne yan wahala. Mai gidan ku ya baku da wuya kawai ya zo ku mata da ku da goga bodi.
Ka fa shiga hankalinka, na rantse da Allah. Ka tsaya sai kewaye kewaye kake mana anan, kana wani gaya mana yan wahala, gwaran wakin mu muke yi. Kai me kake yi anan?
Ƙarya kike, ke ce yan wahala.
An faɗa in ka fasa dan wahala.
Ni ne zaki
To me ya kai ka tsaya kana mana kewaye kewaye? Wallahi sai in yaga maka a garejin nan, na rantse da Allah.
Au duka na ma zaki.
In ta kama hakan hakan za a yi, kai ka isa.
Yan bariki ce ta zo gare.
Kai ne dan wahala wallahi. A je dai a ci gaba da zagayawa.
A na san yar iska ce ki kawai.
Za ka wani ce mana yan wahala.
An gaya miki yar wahala.
To wallahi ka kiyaye ni, na rantse maka da Allah ka kiyaye ni. Sai in yaga maka a cikin wallahi.
A he hidi 'ya'yan iska ya ka garejin kenan. Za mu da hi ogan ku ne daidai, ni ba ku ba. Ke yar banza, ke yar banza. Ki ci gaba da aiki, ke yar banza.
Kai ne dan wahala. Kai ne dan Haka za ka kare kamar sosan wanke wanke.
Mai gidanki ne dan iska, ni ba. Oh, yadda kike goge wannan body shine zaki ke ki kare aka.
Haka za ka kare. Oh, hade.
Kai za ku kare kai. Ni ne dan wahalar. To mai gidan ku shine dan wahala, lawan fenta shine dan wahala. Lawan fenta shine tsinan ne dan wahala, ni ba
dan wahala. Gaya masa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh, ni ne. Eh, ni ne. Eh, abu da ya sa na so gidanka yanzu. Yau kwana 2 kai bai ka je garage ba. To, kuma oga ya so jiya garage yana ta magana. Ka gani wancan inji wanda an hada ya buga. Wancan top cylinder an sata shi. Wancan duk kaya block inji wancan an sata shi. Kome da kome a garage babu, sun sata shi. To, oga ya zo yana magana, ni kuma ban ganka ba kwana 2. Shine na ce yanzu bari in biyo gidanka. Ko me kana yi yanzu ka bar shi mu je garage da kai. Saboda abu ya lalace da yawa a garage. Kai kuma kana da sa hannu a kome a kansa.
To tsaya wai in tambaye ka oga. Ni bana zuwa gareji, kai ma ka faɗa ko? To ta ya za a yi na san wanda ya saci kaya? Kai fa amfani da tunani da hankali. Ta ya ni da bana zuwa gareji kwana 2 kuma in san wanda ya sace kaya?
A'a, ko ka je garage ke ko baka je ba. Kana da abu da ka sani.
Ta yaya?
To me yasa baka je ba?
Dan me yasa ban je ba shikenan sai ya haɗa da wancan satan da aka yi?
Akwai sata da za a yi a gareji kai ba hannu
Ta ya za a yi na sani, ta ya za a yi hannuna ya shiga ciki?
Kai mai da hankalinka saboda wani abu da an sata wala sai an da shi.
Ta ya za a yi na san komai?
Oh my good God. Yanzu ka je ka cire abu da ka yi wanka mu je.
Ni ba zan yi wanka ba, haka zan yi.
To ka zo gareji yanzu. Ni kuma ana jiran ka, wala ko me saka yi sai ka biya wannan kuɗi. Haba, kaya komai an sata shi ya lalace, wannan wani irin masifa ne, haba. Gareji namu ya zama kaman
A garejin mata wa ya sako babin hira, a girma mai ratawa ya nufa ko bai kai ba. Garejin mata, a garejin mata, garejin mata, a garejin.